أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa, muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wayya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma muna miƙa gaisuwarmu zuwa ga shehananmu da ainihin sharifai da malamai da kuma ƙananan almajirai irinmu da al'umma Annabi baki ɗaya masu bibiyan wannan channel namu. To, muna miƙa gaisuwa da godiya a gare su bisa gudumawa da suke ba wa wannan kafa namu na channel da take ƙara haɓaka. Sannan bayan haka, ‘yan uwa, kwana biyu an ji ni shiru, ban yi bayani, ban kuma kawo wani sirri ba, abin da na saba yi. To, ‘yan uwa, sai ana mana afuwa, kasancewan zaɓe ya zo da kuma matsaltsalun kafin zaɓe da ya ta faruwa da mu a nan Najeriya. To, shi yasa ba na samun dama. Sannan kuma na ɗan yi laifi a shi YouTube ɗin, aka sa min striker ake cewa ne. To, sai da na jira wajen sati ɗaya ne ko biyu tukunna suka cire. Shi yasa na yi wannan bidiyo domin na yi wa ‘yan uwa barka da wannan lokaci, na gaishe su kada su ji mu shiru. Allah ya kawo mu lokaci na zaɓen shugabanci. Mun yi zaɓen shugabanci Asabar da ya wuce nan. Muna fatan Allah ya ba mu shugaba na gari, ya mana zaɓinsa, ya ba mu wanda zai kawo mana ci gaba a ƙasanmu Najeriya, wanda zai tausaya wa ire-ire na talakoki da duk wani buƙatunmu. Amin ya rabbal alamin. Kuma Allah ya gushar mana da matsalolinmu albarkacin Sayyidina Rasulullahi. Muna roƙonsa, muna kamun ƙafa da Sayyidina Rasulullahi, Allah ya kawo mana ƙarshen matsaltsalu da muke fama da shi a wannan ƙasa namu mai tarin albarka, Najeriya, wanda gaskiya matsalolin nan abun tun ana ganin wasa-wasa abu sai daɗa ƙaruwa yake yi. To, duk da ba sai mun ambata ba, muna roƙon Allah ya yaye mana waɗannan matsaloli da suke damun mu na ciki da waje, kuma duk inda irin waɗannan matsaloli suke a duniya, Allah ya yaye su. Sannan muna roƙo, muna kamun ƙafa da Sayyidina Rasulullahi, Allah ya sa duk inda wannan matsaloli suke a cikin wannan duniya namu, Allah ya cire. Albarkacin Sayyidina Rasulullahi, muna roƙo Allah ya ciccire. Sannan bayan haka, ‘yan uwa, ɗan abun da zan iya cewa na zo mana da shi abu ne, sirri ne da ya shafi na addu'a, tun da daman wai a san ka a san sana'anka ne, ko in ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Mu almajirai ƙanana ba wani abu muka sani ba da ya wuce addu'a. Matsaloli ya same mu ko ya dame mu, ba ma abin da ya fi addu'a. Kuma sai ga Allah ya yaye mana, tun da daman shi ya ce a roƙe sa. Musamman wannan lokacin siyasa, wasu wurare an gama zaɓe, wasu wurare kuma ana nan sai jefa ƙuri'a ake yi, ba a kammala ba. To, Allah ya zaɓa mana shugaba na gari. ‘Yan uwa, addu'an da ya kamata mu riƙe shine mu riƙe laƙad ja'akum zuwa ƙarshensa ƙafa 365. Sannan mu karanta li'ilafi ƙafa 355. Mu roƙi Allah 365 dai mu roƙi Allah ya kawo mana zaman lafiya a duk inda muke a Najeriya da state state na Najeriya da kuma local government gaba ɗaya na Najeriya. Sannan bayan haka mu karanta Alam Nashara ƙafa 365, Iza Ja'a ƙafa 365. Sannan mu karanta wato Suratul Qadri, Inna anzalnahu fi lailatul qadri kenan, shi ma mu karanta shi ƙafa 365. Mu roƙi Allah ya ba mu shugaba nagari, ba wai zaɓinmu ba ko wanda zuciyarmu yake so. Allah ya ba mu nagari, ko wane ne nagari wanda ya fi alkhairi a ƙasanmu, Allah ya ba mu shi, kuma Allah ya sa mai wato ainihin tausayin talakawa ne da kuma kawo ci gaba 100% a wannan ƙasa. To muna godiya sosai 'yan uwa, iya abin da muka fito kenan mu bayar. Insha Allah kada a yi wasa da wayannan abubuwa biyu, don mu ma shi muke insha Allahu ta'ala kan Allah ya ba mu shugaba na gari. Sannan an san duk lokacin da siyasa ya zo ana faɗace-faɗace da sauransu. To shine na ce a karanta laƙar ja'akum da li'ilafi ƙafa 365 biyar, a roƙi Allah ya ba mu zaman lafiya insha Allahu ta'ala. To anan za mu dakata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil.